Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Son Zuciya na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shiru ya yi yana sauraron mai maganar, amma ba ka jin me yake faɗa. Da ƙarfi Haidar ya furta, "What? Anas, ka jira ni ina zuwa yanzun nan." Da sauri Haidar ya fita daga gidan, ko tsayawa ƙullewa yau bai yi ba, ya fice. Allah mai iko, sai yau na gane ashe Ruƙayyatu ba fara ba ce. Dama duk farin cream ne, yanzu da babu shi ta yi baƙi sosai. Ga wahalar da ke damunta ta azabar Haidar ya hana kowa zuwa gidan shi. A hankali suke tafiya ita da shi, fuskokinsu ɗauke da ƙawataccen murmushi. Da ka gansu ka san suna cikin nishaɗi. Riƙe yake da wani ɗan hand out a hannun shi, da alama labarin wani abu mai kama da nishaɗi yake bata. Dan da ya yi magana sai ta yi dariya. Daidai jikin wata mota ƙirar Lexus fara mai ɗaukar ido suka tsaya. A hankali ta ce, "To, ka ga rakiyar ta isa haka, ba ni hand out ɗina, za mu shiga test yanzun. An jima ma yi waya, ya kamata ka huta haka da zuwa wajena. Ba ko da wane lokaci za ka dinga biyo ni school ba, please." Numfashi ya sauke ya juyo yana fuskantar ta, sai da ya ƙare mata kallo kafin ya ce, "Sahiba kenan. Ai idan zan dinga zuwa sau 10 school ɗin nan ina tozali da kyakkyawar fuskarki, to ba zan taɓa gajiya ba. Kin manta wahalar da na sha kafin na shawo kanki? Haƙiƙa na fahimci ba ni da laifi a kan abin da ya faru. A baya na yi sake, na rasa ki, a wannan karon ko ba zan taɓa bari haka ta faru ba. Ke rayuwata ce, samun ki ne kaɗai kwanciyar hankalina. Wallahi ko mai kike so zan mallaka miki, a shirye nake na baki ko ma meye. Please kada ki guje ni." Rough Coins ya ƙarasa maganar shi tamkar zai fasa kuka. Dariya Kausar ta ce, "Sahibi kenan. Ai kai yanzu kai ne jigon rayuwata, ka san ko a baya ba ni na guje ka ba. Allah ne ya rubuta a lokacin ni ba matarka ba ce. Da rabon zan kwashi baƙin ciki sahibi, Ruƙayyat ta cutar da ni. Ta so ta raba ni da kowa nawa har da kai. A gaskiya na ɗauki mummunan tsana na ɗaura mata. Na ɗaura maka tun faruwar lamarin nan. Na ɗauka kai ma kana goya mata baya, sai da ka fahimtar da ni. Ashe da rabon mu ƙara kasancewa tare. Sahibi, sahiba. Wani lokaci gabana na faɗuwa, sai na dinga tunanin kamar za ki iya komawa gidan mijinki, tunda saki ɗaya ne." Tsaki Kausar ta ja ta ce, "Sahibi kenan, ai wallahi in dai kana duniya ba zan taɓa auren wani namiji kuma ba yanzu. Ina da ikon kaina tunda ba auren fari ba ne. Dama can da na yi haƙuri zan zauna da shi, tunanin abubuwan da suka faru ne tsakanina da kai. Amma yanzu ya Haidar, ai ni da shi sai dai gaisuwa. Ya je can ya ƙarata da matar shi, amma ba dai Kausar ba." Dariya Rough Coins ya mai cike da jin daɗin maganarta, ya wani murmusa ya ce, "Gaskiya ne tawa. Kin san wannan karon da wuri zan fito, idan ya so school ɗin kin ƙarasa ta a gidana, gaskiya ba yanzun ba. Dan lokacin da zan auri ya Haidar haka shi ma ya dinga min daɗin baki, sai da na shiga gidansa komai ya sauya. Ni Lawan sunana ba Haidar ba, don haka kada ki ƙara alaƙanta ni da shi." Ganin ranshi ya ɗan sosu ya sa ta yin dariya ta ce, "To jarumi, to jarumina, sorry sir." Ƙarar motar da ta sha gabansu ya taka birek ne ya sa ta haɗiye sauran maganarta da ke bakinta. Da sauri Haidar ya ɓalle murfin motarsa ya waje cikin zafin rai. Haidar bai tsaya wata wata ba, ya fusgo Lawan ya ci gaba da wanka mishi mari. Shi ma Lawan cikin zafin rai ya cakumo kwalar Haidar suka ci gaba da dambe. Haidar ya ce, "Waye ya baka permission har ka yi min magana da matata? Har yanzu ba za ka daina bibiyar matata ba? A baya na yi sakaci, yanzu kuma wallahi sai dai na kashe ka. Idan ya so ni ma a kashe ni, da auren nawa za ka tsaya da matata kuna magana? Saboda me? To bari na nuna maka ni ma ɗan tasha ne." Ganin yadda suke dambe, da alama Haidar ya fi Lawan ƙarfi, ya sa Kausar fashewa da kuka tana faɗin, "Ya Haidar, don Allah ka bar shi, kada ka kashe min masoyi. Wai me haɗina da kai? Ana so dole ne? To na ce ba na yi, sai ka bar ni." Juyowa Haidar ya yi gare ta ya saki Lawan yana tunkaro ta, ganin yadda lokaci ɗaya duk kamanninsa suka sauya, ya sa ta dinga yin baya saboda ta san fushinsa. Kafin a ce me mutane har sun fara taruwa. Wajen Haidar ya ɗaga hannu yana magana yana nuna kanshi da yatsan shi ya ce, Ni za ki dinga faɗa wa na barki da masoyinki da auren nawa a kanki? Za ki je kina soyayya da wani ƙato? Ko kin manta akwai igiyar aure na a kanki? Ko dan kin ga na saka muku ido ne daga ki har su mom kuna min abin da kuka ga dama, to yau bari in kawo ƙarshen game ɗin naku. Naga wanda ya isa ya ce min dan me. Haidar ya sa hannu ya fisgo Kausar yana jan ta, babu wanda ya hana shi. Ganin ya ambaci cewa ita ɗin matar shi ce. Ihu Kausar ta sa tana faɗin, ka bar ni ya Haidar, wallahi zan yi maka abin da zai baka mamaki. Na ce ba na son ka, wai shin dole ne? Mota Haidar ya saka ta tana turje-turje ya kulle motar da ke ko'ina. Ya fisge jakarta ya sa a gefen shi ya tayar da mota ya ja ta a guje. Tsaye Lawan yayi yana riƙe wuyan shi saboda shakar da Haidar ya mishi, ganin mutane sun ƙura mishi ido. Ya sa shi saurin shiga mota ya ja ta a guje shi ma. Haidar babu inda ya tsaya da kan motar shi sai gidansa. Ya fakin da sauri ya fito ya buɗe gefen da Kausar ke zaune ya finciko ta yana janta har suka isa falo. Ya cilla ta kan kujera yana huci kamar zai haɗiyi zuciya. Hannun shi ya ɗaga ya dafe kanshi yana ɗan zagaye falon kamar an tsikare shi. Ya dawo kujerar da take, ta sadda kanta ƙasa tana hawaye. Hannun shi ya sa cikin kujerar ya duko kanshi dab da ita ya ce, yanzun Kausar, dama har yanzu kina tare da Rough Coins da aure na kike kula wasu mazan? Bayan kin san duk abubuwan da suka faru tsakanina da ke saboda shi ne, amma still kika ƙara kula shi, me yasa? Har kike faɗa mishi ni ɗin ba kowa ba ne? Nake a gaban shi? Fine, ki zauna a nan kamar yadda waccan shegiyar ta zauna. Ke ma zan ji da ke. Haidar ya nuna Ruƙayyat da ke kwance suma har wannan lokacin. Da sauri Kausar ta ɗaga kai tana kallon wajen da Ruƙayyat ke kwance, da alama ba ta motsi. Kausar ba ta san lokacin da ta isa wajenta ba tana faɗin, ya salam ya Haidar, me ya same ta? Kada fa a ce ka kashe 'yar mutane, please ka bani ruwa. Tsayawa Haidar yana kallon ta ya kasa gane me Kausar take shirin yi wa Ruƙayyat. Ganin ba shi da niyyar bata ruwan yasa da saurin miƙewa ta nufi kicin ta ɗauko ruwa. Tana zuwa ta ci gaba da yayyafa mata, sai gashi Ruƙayyat ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. A hankali ta fara buɗe ido, kamar a mafarki ta ga Kausar a gabanta. Kasa tashi ta saboda nauyin da jikinta ya yi. A hankali Kausar ta furta, sannu, me ke damun ki haka? Shiru Ruƙayyat ta yi ta kasa magana, ganin ba ta da niyyar cewa komai. Ya sa Kausar miƙewa ta je wajen Haidar ta ce, gaskiya ya Haidar, tana buƙatar taimakon gaggawa. Jikinta ya yi weak, ya kamata ka duba ta please. Haidar bai san lokacin da ya fusgo Kausar ba ta faɗa jikin shi, ya ɗaga fuskarta yana kallon idanunta. Ta lumshe ido saboda yanda ya riƙe ta. Cikin murya can ƙasan maƙoshi ya ce, wai ke Kausar wace irin mace ce ne? Duk abin da ta yi miki amma kike shirin taimaka mata? Me yasa ke baki da zuciya ne? Ido Kausar ta buɗe ta ce, ko ba ita ba, duk wanda na samu cikin halin da na same ta, zan taimaka mishi ko da ya kasance shi ɗin ba musulmi ba ne. Abin da ta yi min kuma wannan ba ni da case da ita, domin kuwa Allah baya barci, don haka mu je ka duba ta. I cannot do it. Me yasa? Saboda ita ce silar raba ni da farin cikin rayuwata. Wace ce farin cikin rayuwar taka? Ke mana, kin fi kowa sanin ke ɗin rayuwata ce. Murmushin ƙasan zuciya Kausar ta yi, ta yi kamar za ta janye jikinta daga nashi amma ta kasa. Sake cewa ta yi, please ka sake ni tunda ba za ka duba ta ba. Na yi na farkon sakin ba tare da suna ba, ba zan sake ba a karo na biyu, don haka ba zan sake ki ba. Ka ga ya Haidar, ba na son wasa, ka bar ni mu je a duba lafiyar matar nan kada ta mutu. Ta mutum mana, so what? Kai ma damuwarka ce saboda matarka ce, ka manta, saboda ita fa ka rabu da kowa naka. Fuska Haidar ya ɗaure ya ce, ai yanzu magana za ki faɗa min? Okay, na ji, zan duba ta amma da sharaɗin idan kin dawo gidan nan da zama har abada ba za ki guje ni ba. Shiru Kausar ta yi na wasu mintuna da ba su wuce 10 ba. Ta ɗaga mishi kai tare da faɗin cewa, alright, na ji, ba ka da matsala, mu je ka duba ta. Ka yi mata test ka ga me ke damunta because ta yi weak. Idan Ruƙayya ta mutu a cikin wannan halin, alhakin mutuwarta na kanka. Don haka ka manta komi ka duba ta, idan har da gaske kake kana so na, to ka duba ta don na tabbatar da hakan. Kausar ta ƙarasa magana tana juya fuskar ta gefe ɗaya. Sakin ta Haidar ya ce, ni kam masoyinki ne. Ni kam masoyinki ne Kausar, kin fi kowa sanin hakan. Don haka wallahi ko da baki aminta da ni ba, yau zan duba Ruƙayya tunda kika danganta ta da soyayyar da nake miki. Don haka mu je. Haidar ya nufi wajen Ruƙayyatu duk ta ɓata jikinta da amai, amma a haka ya ɗauke ta suka fita ya sa ta a mota. Suna zuwa asibitinsu aka shiga da ita emergency ward. Haidar ya ɗebi jininta ya ba da a yi mata test.
Babu jimawa suka kawo mishi result ɗin test ɗin da aka yi mata. Yana buɗewa ya duba, take ya ƙara zaro ido ya ce, "What?" Kai Kausar ta ɗago ta dube shi ta ce, "Lafiya, me ke damunta?" Numfashi Haidar ya sauke ya ɗan goge zufar da ta fara sauka a fuskar shi ya ce, "She is pregnant." Murmushi Kausar ta saki ta ce, "Alhamdulillah, ka ce ka kusan zama baba. Wannan abin murna har ina." Harara Haidar ya watsa mata ya ja dogon tsaki ya ce, "Abin da ma za ki ce kenan? Ko kishi na ma ba ki yi, kina so wata can ta fara haihuwa da mijinki ba ke ba? Mijina ko mijinta, ka ga ya Haidar, dan Allah ka daina maganar abin da ba mai yiwuwa ba ne. Ai ni da kai kuma yanzu sai dai zumunci, na barwa Ruƙayyat kai har abada. Don haka ka ci gaba da duba ta, ni kam yau ina da test, za ka yi min wasa da karatuna, sai an jima. Kausar ta miƙe za ta fita, Haidar ya fusgo ta da ƙarfi suka faɗa kan kujera. Ba kowa a ɗakin daga shi sai ita sai Ruƙayyat da ke kwance tana jin jiki. "Please ya Haidar, ka bar ni tafi, kada ka ja min CO, ina zaune ƙalau. Ka san idan mom ta ji labarin abin da ka yi min, ka san ma me zai biyo baya." Kausar ta faɗa tana murguɗa mishi baki, baki ya taɓe ya ce, "And so, ke matata ce, ina da right ɗin yin komai da ke." "A'a, ba fa komai ba. Ka san dai abin da ka yi amma ban da komi." A haka kika ce yes. Ganin yana shirin wuce gona da iri ne ya sa ta gantsara masa cizo. "Wai ni kika ciza?" Ta yi saurin dira ta buɗe ƙofa ta gudu. Duk abin da suke Ruƙayyat na kwance na jin sa. Har faɗin ciki ne da ita ashe ta ji, hawaye ne kawai ke fita a fuskarta. Haidar fita ya da sauri ya bi bayan Kausar, kafin ya fita har ta hau a daidaita sahu. Tsaki ya koma ciki, bai bi ta kan Ruƙayyat ba, ya koma ofis ɗin shi. Sai dai har ya manta ma da wata Ruƙayyat kafin nurse ta zo ta tuna mishi. Ta tuna mishi, umarni ya ba wa nurse ɗin ta saka mata drop, babu musu ta bi umarninsa. Babu abin da Ruƙayyat ke yi sai kuka, so take kawai ta samu ƙarfin jikinta ta bar asibitin. Tana kewar kakarta sosai. Rough Coins yana barin makarantar gidansu ya nufa direct wajen mahaifinsa. Zaune ya same shi a falon shi yana karanta jarida, mahaifin nashi yana ganin ɗan shi. Da fasasshen baki ya miƙe ya kama shi yana tambayar shi waye ya dake shi. Cikin sakarta tamkar ƙaramin yaro Lawan ya ce, "Dad, wani wawa ne kawai don na samu matar aure. Ina son cika maka burinka. Kawai ya hau ni da duka wai budurwarsa ce. Kuma wallahi Dad, yarinyar nan ita ce farin cikina. Idan ban aure ta ba zan iya rasa rayuwata. Please." What? Please don't say that again. Waye shi? Waye uban shi a duk faɗin Katsina? Zan nuna mishi taɓa ka babban kuskure ne. Dad. Dad, ɗan gidan Alhaji Muntari ne, ita kuma 'yar gidan amininsa Alhaji Kabiru. Wane Alhaji Muntari ne? An yi Muntari da yawa a cikin garin nan. Mahaifin Lawan ya faɗa yana mai gyara zama. Lawan ya sake cewa, "Dad, Alhaji Muntari mai shinkafa." Awu, to na gane, aminin Alhaji Kabiru mai shinkafa kenan. Ai na san su farin sani, abokai ne tun ba yanzu ba. To 'yar gidan waye daga cikinsu? Dad, 'yar gidan Alhaji Kabiru ce, shi kuma wanda ya daka ɗin ɗan gidan Alhaji Muntari ne. Kai Dad ɗin shi ya girgiza ya ce, "To ta zo gidan sauƙi tunda na san su kuma akwai alfarma tsakaninmu. Na san za su yi mana, don haka zan je na samu Alhaji Muntari, ta wajen shi za mu kama ƙafa. Sannan batun ɗan shi da ya dake ka, just forget, because idan har muka taso da rigima to ba za su baka ita ba. Gara ka haƙura ka same ta." Na ji Dad, amma fa wallahi idan har na rasa ta ban aure ta ba za ku neme ni ku rasa, don uwa duniya za ni. Dariya Dad ɗin shi ya sa hannu yana ɗan bubbuga bayan shi ya ce, "Haba autana. Ɗa ɗaya tamkar da dubu. Ai farin cikinka shi ne nawa, ka kwantar da hankalinka, aure an yi shi an gama. Mata ta zama taka." Dariya Lawan yayi ya ce, "Thanks Dad, shi yasa nake son ka, na san za ka yi min komai a rayuwa. Please Dad, ka je da wuri kada lokaci ya ƙure." Zan je my son, kai dai abin da nake so da kai ka nutsu. Kada su samu wani labari mara daɗi daga gare ka. Ka san akwai masu sawa a yi musu bincike, to ka tsaida duk wani abu da kake yi, yarinyar nan da ke gidanka. Ka tabbatar ka kore ta kafin labari ya je musu. Murmushi Lawan ya yi ɗan sosa bayan ƙeyar shi ya ce, "An gama Dad, ai akan yarinyar nan zan iya rabuwa da kowa nawa." To babbar magana, har da ni da mahaifiyarka? Dad kenan, ba wannan nake nufi ba, bari na wuce sai na sake shigowa. Lawan ya tashi ya fita yana dariya, mahaifin shi ma dariya yake yi mashi. Har ya fita kafin ya ɗauki jaridar shi ya ci gaba da karantawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.